Su a rayuwarka. So Malik bin Dinar, kamar yadda ya zo cikin kissa ta littafin Imam Zahabi, ya ce shi Malik bin Dinar mutum ne da mashayin giya sosai. Ya faɗi dalilin da ya sa ya daina shan giya. To a ƙasar su Larabawa a baya mutane ne wanda za ka ga suna da alaƙa da giya sosai. Sai da musulunci ya zo ya seta su. Ko da musulunci ya zo ma, saboda yadda suke da kyakkyawan alaƙa da shan giya, bai ma hana su shan giyan lokaci guda ba, sai da aka dinga bi a hankali a hankali sannan aka hana su shan giya. Domin har lokacin Qur'ani na sauka ana zuwa masallaci, akwai sahabban da suna shan giya. Har sai da Qur'ani ta zo, ya zo ya dinga bin su a hankali, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha take cewa idan da manzo Allah ya zo lokaci guda ya ce a daina shan giya, da har abada ba za su daina ba. Amma da aka so hana su, sai aka dinga bin dabarbaru da wasu matakai sannan aka iya hana su. Na farko, Allah ya tabbatar da cewa cuta ce giya. Na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya ba su dama, ya ce tunda an fahimci suna santa sosai, sai yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Sai Allah ya ce to ba a hana ku ku sha giyan ba, amma tunda kuna santa, Allah ya ce to daga yanzu in za ku zo masallaci to kar ku sha. Duk wanda zai san zai zo masallaci ya tabbatar da ya watsake tukunna. Idan ya idar da sallah, in ya koma sai ya ci gaba da sha'aninsa. To kaga fa irin matakin da aka hana suke aka fara ragewa. To wannan sallar kuma guda biyar ne, lokutanta kuma suna da faɗi. To sai suka tsara wa kansu, tunda yanzu idan aka yi azahar, la'asar za ta zo, daga la'asar magariba za su zo, isha zai zo. To yanzu idan mutum ya sha giya daga azahar, daga menene, daga magariba zuwa isha, kafin isha ta watsake kuwa? Kaga bata watsake ba. Idan ya sha ta daga la'asar zuwa magariba, kafin magariba ta watsake kuwa? Da sai suka tsara ma kansu wasu lokaci ne akwai distance sosai. Sai suka lura daga sallar isha ne zuwa asuba, to ba za su sha giya ba sai bayan sallar isha. Daga sallar isha idan mutum ya sha giya biyu sake, sai daga nan idan ta yabu ya bugu, kaga daga nan sai bacci. Kafin asuba ai ta watsaki, mutum ya watsaki. To daga asuban nan kuma idan aka yi sallar asuba, to daga nan sai mutum ya sha. Kaga da kanan asuba da azhar akwai awowi, kafin azhar kuma ta riga tawa. To daga nan ne sai aka musu iyaka. Daga nan bayan sun saba da haka, daga nan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Daga nan Allah ya ce gaba ɗaya ku nisance shi, lalle datti ne kuma yana nufin, wato yana daga cikin aikin shaitan. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawa fil khamri wal maisir. Shaitan yana amfani da caca da shan giya ya jefa muku adawa da juna, wa yusuddakum anis sabili wa anis salah, kuma yana kanye ku daga hanyar Allah da kuma yin sallah. Fa hal antum muntahun, za ku hannu ko ba za ku hannu ba? Tun daga nan suka ce Allah mun hannu. Suka dinga zuwa suna fasa tulun giya suna zubarwa. To shi Malik bin Dinar ɗin nan gaskiya Allah ya jarabce shi da shan giya. To Allah ya bashi ƴaƴar karama, yarinya ce karama Allah ya bashi. Duka ya ce shekarunta ba su wuce ko 3 so zuwa 4 ba ko 5. So yakan sha giya sai ya tatul. Yar heta zo ta ringa fusgansa tana jan shi, tana jan shi. Alamun tana shiga damuwa game da wannan shaye-shayen da yake. To shikenan yanzu ya za a yi? Wata rana kawai sai kuma Allah sai ya ɗauki ran yarinyar tana karaman nan, bata girmama sosai. Sai Allah kawai sai ya ɗauki ranta, sai ta rasu. Ya ce ta rasu ya shiga baƙin ciki mai tsananin gaske da bai taɓa shiga ba. Ya ce bayan rasuwanta ya kwanta bacci sai ya mafarki. Da ya mafarki sai ya ga gashi an tashi kiyama. Bayan an tashi kiyama Sai ga wani katon maciji yana bin shi da gudu a cikin mafarkin. Yana ta gudu, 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 macijin yana bin shi kaman zai kama shi. Har sai da ya taho kan hanya yana gudu, sai ya ga wani tsoho a hanya. Sai ce, dan Allah ka kare ni daga wannan macijin. Sai ce, ba zan iya kare ka ba saboda ka ga bani da ƙarfi. Sai ya ci gaba da gudu, ya ce ka tafi gaba ko za ka samu kariya. Yayi ta gudu, yayi ta gudu, yayi ta gudu, yayi ta gudu, har ya tafi wani guri ya tadda ga wuta nan ga waye. Ya je zai fada saboda gudun macijin, sai aka ce nan fa ba masaukin ka ba ne. Ya sake karawa gaba, yana ta gudu, yana ta gudu, sai ya tadda wani guri kaman ga alaman haske haka, sai ya tadda ga yara ƙanana. Kawai sai ya hango yarinyar shi a cikin wannan yara. Tana zuwa sai ta zo da gudu ta tarbi babanta, sannan macijin na zuwa sai ta kashe macijin. Bayan ta kashe macijin, shi kuma ta bashi kariya. To daga dai a cikin mafarkin sai yake tambaya shi, dan Allah wannan macijin wani maciji ne wannan? Ya aka yi kuma macijin nan ke bansa, kuma me ma macijin? Sai aka ce ai wannan macijin shine mummunan aikinka da kake aikatawa a duniya, irin shaye-shaye da kake yi, zinace-zinace ko wani abubuwa makamancin wannan. Wannan mummunan aikinka ne ke banka yake so ya gama da kai. Yace to tsohon da na gani a hanya na tambaye shi nace ya kare ne, kasa kare ni ba. Yace wannan aikin ka ne na ƙwarai, shi kuma bayi da yawa, yayi rauni, da aikin yayi ƙarfi za zai iya kare ka daga macijin. So amma yanzu babban abin da ya kare ka kuma bayan aikin ka yayi rauni, haƙuri da kai da mutuwar yarka. Sai kuma Allah ya baka kariya ta hanyar yarka bayan ka nemi lada a wajen Allah, bayan ka rasa ta, baka dangana wa kowa ba, baka kuma kai abubuwa da ake ta jahiliya ba, ka dangana wa Allah. Yace sai na farka daga mafarkin. Ina farka, ya ce tun daga ranar ban sake shan giya ba. Tun daga ranar na tuba, na dawo hanyar mutanen ƙwarai, ban sake ta'ammuli da duk wani kayan maye ba. So a takaici kaga a cikin wannan kissa akwai darasi da yawa. Darasi na farko da ya kamata mu gane shine aikinka mummuna, baka da wani maƙiyi da ya wuce aikinka mummuna, shine babban maƙiyinka. To shi yasa za ka ga duk galibi da kaga ana aikata aikin sharri, kowanne zaka je na cewa ai sharrin shedan ne, amma gaskiya ne. Je ka duba ka karanta Qur'ani kaftin daga Bakara hannasu, zargin da Allah yake dora da yawa baya dora shi akan shedan. A waje ɗaya ne shedan aka dora mai zargi ma ya fito ya kare kansa, ko ba haka ba ne? Yace ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, har dai zuwa dai ƙarshe. Amma in ka koma cikin suratul Qaf, amma da Allah ya tashi magana akan dan adam da san ransa, ya ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mun halicci dan adam kuma mu muka san abin da ranshi take kullawa na waswasi. Idan ka koma cikin suratul Yusuf, ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu, raina tana umurta ta da wani mummunan aiki. Afara'aita man ittakhadha, suratul Dukhan ko, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilm. Ya kake ganin mutumin wanda ya riƙe san ransa a matsayin jagora? Kaga nan ba a kawo shedan ba. Kai ma da Allah ya tashi kawo maganar shedan sai ce wa ma kana lahu alaikum min sultan. Shi shedan ma bayi da wata katabus da power akan ku. Power yana samun ta ne a sadda ka fara bin son ranka. Shi kuma shedan sai kamar mota ce take gangara sai ka ƙara tura ta. To shi shedan da ya ga ka fara gangara sai ya zo ya ƙarawa, sai ƙara ingiza ka, shikenan ka halaka kenan. So ya aka yi mummunan aiki idan yayi yawa, ashe kyakkyawan aiki yakan tunkuɗewa mummunan abubuwa da zaka je ka aikata. Misali, a sadda zuciyarka ta yi rauni ta fuskan sabawa Allah, Idan imani ta yi rauni, to rai sai ta takan aikata abubuwa da yawa. Akwai abubuwan da in ka ga wani ya aikata sai ka ce kai ko me za a baka, ko kashe ka za ka yi ba za ka iya yi ba. Imanin ka ne ke da ƙarfi sai sa ba za ka iya ba. Shi kuma zai iya saboda imanin shi bai da wa? Bai da ƙarfi. Yana ganin abin ba komai ba ne. Misali, wani zai iya kisan kai, ya ji ba komai a ransa. Kai kuma yadda ma ake kisan baka so ka gani. Yadda za a yi kisan ma kai baka so ka yi ido biyu da yadda ake kisan. To shi kuma wani zai iya kashewa, in ya ga dama bayan ya kashe ma zai iya shan jinin. Kuma dan adam ne irin ka. Me ya kai shi zuwa ga aikata wannan? Imanin shi bai da ƙarfi, kai kuma imanin ka yana da ƙarfi, kai ba za ka iya ba. Saboda sallarka, azuminka, nafilanka yana tunkuɗe maka wannan, yana hana kawa, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Ankabut. Ko? Yace inna salata tanha mi anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Yace lalle sallah tana hana alfasha da duk wani abubuwan da ka sani bai da kyau, to sallah jagora ce za ta hana. Sai ce wala dhikrullahi akbar, da kuma zikiri tana hanawa. Kenan kaga duk wanda ka gan shi cikin wani aikin masha'a, to zaka samu cewa akwai abubuwa da dama da suka yi rauni a rayuwansa ya maye gurbinsu da aikin sharri. Saboda dama aiki biyu ne, akwai sharri akwai alkhairi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Hanya biyu ne, ko dai ka bi hanyar shari'a, wa man sha'a falyu'min falan sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya bi hanyar shari'a, wanda ya ga dama ya kafircewa Allah, shi ya zaɓa wa kansa. Yanzu akwai abubuwa da dama da zaka je ka gani na sharri, gashi kana gani kana da iko da zaka aikata, amma kuma sai ka ji zuciyarka tana tsoron aikatawa. Abin ke tsoron aikatawa imani ne da yi ƙarfi ya hana ka aikatawa. Wanda imanin shi bai da ƙarfi sai ya afka. An fahimci abin da kyau? Misali, mutum yana yawan kula da sallah, yana yawan karatun alkur'ani, yana yawan zikiri, to sai ka samu akwai wani dama da zai iya samu ta alfasha. Yanzu misali, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ai muna tare da kisarsa da shi da wannan matan Azizu. Ku gaya min abu ɗaya ya kare Yusuf, Allah sai da ya faɗa ba. Abu ƙwaya ɗaya ya kare Annabi Yusuf. Walaqad hammat bi wa hamma biha laula me an ra'a burhan rabbi. Ta riga ta yunkuro ta taso. Wa gallaqatil bab fastabaqa al bab wa qaddat qamisuhu min mini min dubrin wa alfaya sayyidaha ladal bab. Gudu yake tana bin shi. Allah ya ce ba dan Annabi Yusuf yana cikin bayina masu ikhlasi ba da ya fada. Kenan me ya tsare Yusuf? Ikhlasi. Innahu kana minal mukhlasin. Yana cikin masu ikhlasi, masu tsarkake niyya in za su yi abu. Wannan ikhlasin kadai ta sa mashi katanga tsakanin shi da wannan matan Azizu. To dan ya nuna maka duk wani aiki ta masha'a, to duk abin da ka ga baka aikata ba, akwai wani aikin alkhairin da ya tare ka. Akwai shi. Akwai wani aikin alkhairin da ya tare ka kasa aikatawa. Sadakarka, nafilanka, azuminka, dalili ne na kare ka daga wa miyagun abubuwa wa'inda in ka aikata kuma ka rushe. Yanzu ka duba kaidi irin ta mace, Allah ya ce inna kaida kunna azim. Amma Yusuf daga ƙarshe da ƙyar ya sha. Idan har annabin Allah zai sha da ƙyar, ai shi yasa annabi ya ce fattaqud dunya wattaqun nisa. Ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron mata. Annabi ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa. Ban taɓa barin wata fitina a bayana ba wacce tafi cutar da maza kamar mata. Annabi ya ce babban fitinar da ta addabi banu Isra'ila suka lalace mata ne, inji manzo Allah. So idan har annabi zai haka ya faɗa mana wannan, har malamai suke cewa mutum shedan ba zai taɓa ɗeba tsammani daga ɗan adam ba Har sai ya jarabce shi ta hanyar mace. In ka sha to ya tsiba tsammani, ya ga ka gane cewa ba zai iya samun nasara akan ka ba. Sai na Umar radiyallahu anhu ya zo wucewa, sai ya tadda wani yana ta yaban wani mutum, yana cewa ka ai wani mutumin kirki ne, ai wani kaza ne, ai wani kaza ne. Sai na Umar ya ce ka san shi ne? Ce na san shi mana. Ya ce anya da gaske ka san shi? Ya ce na san shi. Ya ce ka jarabta shi ta hanyar harkar mata? Ya ce a. Harkar kuɗi fa? Ya ce a. Ya ce baka san shi ba. Ka ba shi wani ministry ya riƙe tukuna a gama. Haɗa shi da wata tsaleliyar mace ta zama me yake cewa ne, sakatariyarsa. Idan kaga ya tsallake wannan ba abin da ya faru, to wannan da wahala wani shari ya iya riskansa. Saboda fitinar ɗan adam tana cikin abubuwa guda biyu ne. Ka duba duk yadda ɗan adam ke son kuɗi, duk yadda ɗan adam ke son kuɗi, amma da Allah ya tashi kawo fitina da duk wani matsala sai ya fara kawo mace. Ya tashi sai zuyyina linnasi, shi dukiyar ma'ana nawa yazo? Yace zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, sai ce wal qanatir. Kaga shi dukiyar ma'ana uku yazo, sai da ya fara kawo mace. Kaji baba ya ce su ake kashe wa kuɗin. Ka sa hawar ba yana cewa komai namu na mata ne. Waka ya ce komai namu, ya ce na mata ne. Wannan ita ce matsalar. So amma mutumin da yake cikin ikhlasi wajen bin Allah, to Allah baya yadda wani abu ya shiga tsakanin shi da duk wani abin da zai lalata rayuwarsa, saboda akwai yadda tsakaninka da Allah. Shi yasa ai ka san babi mu'amalarka da Allah mu'amala biyu ce, mataki mataki ne. Akwai babin muhabba, akwai babin ridwan. Akwai babin da in ka kai Allah yana son ka ne, akwai babin da kuma in ka kai Allah yana ya yarda da kai ne. Ka san akwai bambanci tsakanin na yarda da kai da kuma ina son ka. Idan Allah ya ce yana son ka, soyayya ce, yana iya ya fasa anjima. Amma idan Allah ya ce ya yarda da kai, magana ce ta ƙarshe. An fahimta? Wanda daman kalmar yardan ita ce kyauta ta ƙarshe da Allah zai wa 'yan aljanna. To shi yasa za ka ga sahabbai ai sun kai babu ridwan nan, radiyallahu anhu wa radu an. Babu wani abin da za ka kawo sahabbai ka bata su, saboda sun riga sun kai babin ridwan. Kai kana nan ne a babin mahabba. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. To kaga a nan wajen mutumin da ya kai wajen ɗa'arsa da Allah da biyayyansa ga Allah, ya kai babin mahabba, kamar yazo cikin hadisi manzo Allah, bawa na ba zai gushe ba yana nafilfili. Kun ji ko? Yana nafilfili, yana ya taqarrabu ilayya bin nawafil, haka manzo Allah ya faɗa. Yace yana kusanta na da nafilfili, yace hatta uhibbahu, har sai naji ina son sa. Yace idan naji kuma ina son ka, zan zama ganinka da kake gani da shi, zan zama jin da kake ji da shi, zan zama hannu da kake tabawa da abubuwa da shi, zan zama kafafuwanka da kake takawa da shi. Wannan mutumin kana tsammanin zai aikata alfasha? Kana tsammanin zai saci dukiyar gwamnati? Kana tsammanin zai abubuwa ta banza? Kana tsammanin zai sha giya? Saboda ya kai wani mataki da yanzu Allah ba zai bashi ya halaka ba. Wannan ayyukan da ya sun bashi wa kariya. To shine sai ka koma kissan mutumin nan, me jefa shi a halaka har maciji ke bansa? Wancan aikin shi ya kasa kare shi, sai ga wani aiki babba a gaba da yayi wanda kuma ya mamaye komai, yayi haƙuri da mutuwar yarsa. Wannan shine mataki na gaba da zamu zo. Shi yasa kaga annabi Yusuf da ya tashi, Allah ya ce kazalika nasrifu anhu su wal fasha. Haka muke kawar da mummunan abu da alfasha daga bayina.
إنه من عبادنا المخلصين.
Innahu min ibadina al-mukhlasin. Ga Allah ma ka aya yace innahu min ibadina al-mukhlasin. Haka muke kawar da sharri da alfasha dangane da bayinmu, saboda shi din suna yana cikin bayina masu tsarkin niyya. Haka duk abin da zaka yi malam ka zama mai tsarkin niyya malam, sai Allah ya kare ka. Duk mu'amala da zaka yi idan ka yi ta da kyakkyawan niyya, cuta ba ta biyo baya. Duk abin da ya biyo ba sai Allah ya kare ka. Sai a kulla ma sharri, a kulla ma sharri. Allah ya ji kamala Bakar Gumi. Ake cewa an zo an ce Malam Bakar Gumi za ka je wani taro, ya ce zan je, ya ce karka je, an kulla ma shari'a wajen.
Ya ce saboda me? An kulla min sharri, zan je, ba sharrin da zai same ni. Aka ce saboda me? Ya ce saboda ban niyan kullawa kowa sharri ba. Aka sharrin kowa ba zai same ni ba, tunda ban nufi kowa da sharri ba, sharrin kowa ba zai same ni. Kun bai ji abin da kyau? To saboda haka ashe sallarka da duk ba ma magana zuwa aljanna ake ba, akwai bala'i da ke nan rayuwa. Wani za ka ga bala'in rayuwa, fitinar rayuwa ta canza imaninsa. Wanda dama yana daga cikin fitinar rayuwa da manzo Allah ya faɗa mana, za a waye gari da yamma kana musulmi, kafin gari ya waye ka yi ridda. Da safe kana musulmi, kafin yamma ka yi wa ka yi ridda. To in ayyukanka na gari ne, Allah ba zai baka ka bace ba. Da Allah ya tashi yaban sahabban manzo Allah sai ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Sai ce wa ma baddalu tabdila. Allah ya ce daga cikin sahabbai manzo Allah ya ce mil daga cikin mu'minai akwai mazaje, kamar yadda Abdullahi Gwandu ya ce rijalullahi ansarur rasul wadirgamu sumbahu mushibulu hum qada'u ru'usal kufri qat'an bi asyafin taqulu laha nusulu. Yace me? Sadaqu ma ahadullah alai, sun gaskata abin da suka yi wa Allah alƙawari da shi. Allah ya gaskata alƙawarinsa, su ma sun gaskata alƙawarinsu ga Allah, kuma Allah ya cika musu alƙawarin. Daga cikin su akwai wanda alƙawarinsu ya cika tsakaninsu da Allah, shahadar da suke nema Allah ya ba su. Wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai masu dako suna jira. Allah ce suna nan akan wannan tafarkin ta manzon Allah. Wa ma baddalu tabdila, wallahi ba su canza ba canzawa. Shaida ce daga Rabbil Izzati. Zaka jira wani barafidi ya ce maka sun canza bayan Allah ya ce ba su canza ba? Zaka jira wani dan shi'a ya ce maka sun canza bayan Allah ya ce ba su canza ba? Wa ma baddalu tabdila. To kaga a nan wajen sai ka gane mahimmancin aikin da kake na sallah. Akwai bala'in da take tare maka. Nafila akwai bala'in da take tare maka. Sadaka akwai bala'in da take tare maka. Akwai bala'o'i da su taso da yawa, sai ka kai ga kaɗan zai rage ka fada, sai Allah ya kare ka. Da Allah ya tashi fada wa sahabban annabi Aus da Khazraj, ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Ai da kun kasance daga shiga wuta kaɗan ya riƙe kuna kan gaba ne, kaɗan ya rage ku fada wuta saboda gaba da kuke da junanku. Manzon Allah ya zo sai tsame ku, Allah ya tsame ku da manzon Allah. To kaga ashe akwai matakin da zaka kai na rayuwa kaɗan ya rage ka halaka, amma sai sallar ka zo ta kare ka, zumuncinka, azuminka, zakkanka, duka wa'innan abubuwan akwai aikin da suke. Akwai abin da kake rena amma shine ginshikin rayuwarka baka sani ba daga cikin ayyukan alkhairin da zaka daina zaka halaka. Da zaka daina zaka halaka. To shi yasa mu ba za ki dantse ka wajen bautawa Allah da mu'amala da shi mu'amala mai kyau. To sai ga Allah yana baka mafita ta inda baka tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, har zuwa ga ƙarshe. So idan muka duba kuma a cikin kissar da ya tafi a ciki wannan aikin nasa da ya yi rauni, aikinsa ne kyawawa da suka yi rauni, aikinsa mumuna na ke neman ganin bayansa. To yanzu kuma sai ya tadda wani aiki babba a gabansa. Kenan wannan yarinyan ba din ya yi haƙuri da rashinta ba, da wannan macijin tawa ta cinye shi, magana ya kare. Mu lura da wannan da kyau. To shi yasa manzo Allah ya ce dukkanin mutumin da ya rasa 'ya'ya guda biyu ma, 'ya'ya guda biyu suka rasu ko zuwa uku, annabi ya ce ba yadda za a yi wannan mutum ya tashi a kiyama a ce je wuta, muddan yayi haƙuri da rashin su. To ga bala'in da muke ciki yanzu, da zarar yara sun mutu sai a ce akwai wata maiya a unguwar ta cinye su. Sai an duba wata tsohuwa ce ta tsufa ta daɗe bata mutu ba, sai a ce ita ce mayyar da ta cinye su.
Ba ta da buƙata.
Ko kuma bata da yaya, a ce ita ke cinye yayan mutane, tsohuwar ke cinye yayan mutane. To ya take cinye wallahu alam, amma da yarinya ga tana an ga ta mutu, amma an ce ta cinye ta, ta kame kurwanta. Kaga ya shiga masifa. Wannan aikin jahiliya fa yana dai baya dawo fa. Duk ƙoƙarin da malaman sunna suke dan a wayar da kan mutane fa, abubuwan fa na ta dawowa a hankali. Har yanzu akwai wannan mentality, mutane ba su yarda cewa akwai kaddara daga Allah da take hukuntuwa ga dan adam ba.
Wa ma kana lamsi an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. To dan manzala da ya rasu Ibrahim wata manya ce ta cinye shi. Alkasim fa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Ibrahim gashi dan yana gargara, idan shi ya zazzaro ya kulluko, yana shishsheka zai mutu. Manzala idan shi yana zubar da hawaye. Sai ga Ibrahim ransa ya fita. Manzala ya ce lalle zuciya tana bakin ciki, idaniya suna zubar da hawaye. Ba za mu faɗi komai ba akan ka ya kai Ibrahim sai abin da Allah ya yarda. Kuma wallahi Ibrahim dangane da rabuwa da kai muna bakin ciki. Shine wani ya kalli manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ba ka hana mu kuka ba? Ya ce ina, ai wancan kukan ta ihu da kiran wayo na shiga uku ita na hana ku, amma wannan ba za ka iya hana mutum ba. Zubar da hawa ya ce innaha rahma, wace rahama ce Allah yake sanyawa a zukatan bayi. To dama ƴaƴa sukan, Allah yakan jarabce ka ne da mutuwansu ya ma zafi a mataki guda biyu. Mataki na farko sanda suka fara tasawa, ka fara sabawa da su, shekara 5, shekara 3, shekara 7, shekara 10. To wannan matakin kakan ji zafi sosai. Mataki na uku lokacin da zai fara amfanan ka shine jarabawa da Allah ya fara wa Annabi Ibrahim, ya ga zai ci ko ba zai ci ba. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuka fanzur ma za tara. Sanda yaron ya kawo ƙarfi zai fara taimakon Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Allah ya ce ka yanka shi. Abinda kawai ya ce ka yanka shi. Kai ko wace jarabawa ce wannan? Shi yasa da Allah ya tashi ambatanta ya ce inna hadha labala'un mubin, lahuwal bala'ul mubin.
هو البلاء.
Wannan ba karamar jarabawa ba. Allah da kansa ma sai da ya kira ta ya ce wannan ba karamar jarabawa ba ce. Ya ce ka je ka yanka shi. Yana tashi ya ce kala ya bunayya inni ara fil mana, na gani fa a cikin mafarki na anni azbahuka, ina yanka ka. To kuma mafarkin annabawa wahayi ce. Fanzur ma za ta raɗana, ka dubi abin da ka gani, ya kake ganin al'amarin? Kala ya abati, ya ce ya kai baba, if almatu Umar, ka je ka aikata abin da Allah ya ce ka yi. Satajidini insha Allahu minas sabirin, wallahi zan yi haƙuri in Allah ya da zan yi haƙuri. Sai Allah ya ce falamma aslama, gaba ɗayan su sai da suka mika wuya, wa tallahu lil jabin. Da aka zo wajen yankawan ya zaro wukan ya jira ya ji ko za a ce ya fasa, ina, kawai wa tallahu fil jabin. Madadin ya yanka shi a haka sai kifa fuskan shi, fuskar tana kallon ƙasa. Malaman tafsiri suka ce hikimar da ya sa haka saboda kar ya kalli idan ɗin ya ji tausayi ya kama shi ya fasa. Wa tallahu lil jabin, haka ya sa wukan a ƙarƙashin wuyar, fuskan shi tana kallon ƙasa, ya sa wukan zai ja wana daina sai maka kira shi. An ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata abin da muka yi maka jarabawa akai.
إنا كذلك
Inna kazalika najzil muhsinin, haka muke sakan kawo masu kyautatawa da aikin ƙwarai.
إن هذا لهو البلاء.
Sai ya ce inna haza lahuwal bala'u mubin wa fadainahu bi dhibin azim wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim. Aminci ya tabbata akan Annabi Ibrahim. To kaga ashe mataki biyu in ka rasa ɗanka yana zama cikin bala'i. Mataki na farko da ka fara sabawa da shi kana tsammanin zai zama wani abu. Mataki na biyu ya kai matakin da zai fara taimaka maka sai Allah ya janye shi. Ni ko na ga wannan abin ido ido. Wani uba eh?
Ɗaya ne ba wai yana da wasu da yawa.
Ibrahim ba.
Eh, wani maza ga shi kadai ne. Ni na ga wannan abin yadda kake faɗin nan. Dan ya taso na gaya maka kuma shine babba a gidan. Ya taso ya yi karatu har ya gama digiri ɗinsa. Ya fara aiki yana ɗan tallafawa gidan. Malam ba a jima ba yaron da ya hatsari ya rasu. Kuma ana tsammanin next year zai aure. Baban nan idan ka ga yadda ya kamar zai haukaci. Amma ya take ya miƙa al'amari zuwa ga Allah. To kaga wannan akwai zafi a cikinsa. To shi yasa manzo Allah ya ce wanda ya rashi a wannan matakin to za a bashi lada mai girma. Annabi ya ce ba fa yadda za a wannan mutum ya je lahira ya shiga wuta. Ai wannan ta ishe shi bala'i. Sallallahu alaihi wasallam. Mataki ne na gaba da ya kamata mu gane wani abu shine shi mafarki. Ai mafarki yayi Malik bin Dinar.
Shin dama shi mafarki yakan zo a matsayin ishara, sanarwa ce daga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani mafarki zai zamana kaso 1 ne cikin 70 na annabta, cikin mafarkin mutanen kirki. Annabi ya ce gwargwadon gaskiyarka gwargwadon gaskiyar mafarkinka. Ma'ana idan ka ji mutumin kirki ya yi mafarki to gaskiya ne. In makaryaci ya yi mafarki ƙarya ne. An bayyana? Amma mutumin kirki ka ji ya yi mafarki ko ya maka mafarki ya ce na ga kaza da kaza da kaza da yake da alaka da kai, in ka tabbatar mutumin kirki ne ka gaskata abin da ya faɗa maka, ka ɗau mataki. An bayyana abin da kyau? To saboda haka mafarki idan Allah yana son ka da alkhairi to sai ya zo maka wasu da abubuwa ta hanyar mafarki, domin mafarki yakan zama gaskiya, musamman wanda yake da alaka da abubuwa na alkhairi. Da mafarki kala uku ne, kuma an ce zuwa huɗu, kamar yadda na ga mai Madarijus Salikin na ga ya kawo a cikin littafinsa Ibn Qayyim ko, ya ce akwai mafarki na farko mai kyau, ya ce wannan kaɗa daga Allah ne. Ka yi mafarkin ka je aikin hajji, to wannan Allah ne yake ma bishara. Ka yi mafarkin ka sai gida, bishara ce daga Allah. Ka yi mafarkin ka sai mota, bishara. Ka yi mafarkin ka samu haihuwa, wannan duk bishara ce mai kyau daga Allah. Kana tashi sai ka ta addu'a ka ce Allah ya tabbatar. Kar ka ga yawa kowa sai mutumin kirki, dan uwanka, abokinka, masoyinka. Idan ka je ka dinga ba wa kowa labari zaka rasa. Ka gane? Sai kuma mafarki na biyu, mummunan mafarki, ko akan wani ko akan ka. Kai mafarkin ka tsiyaci, mafarkin an kore ka daga waje, mafarkin plazan ka ya ƙone da wuta, ya ci wuta ya ƙone, ka tashi da gudu ka je ka leka ka duba ka ga lahiya lauko, ka ga ba matsala ka dawo. To na farko wannan mafarkin ko matarka kaka ba ta labari, ko matarka kar ka ba ta labari, ko ƴaƴanka kaka baka labari, kar ba su labari. Sai ka yi addu'a Allah ya tsare ka daga wannan sharrin mafarkin. Annabi ya ce kuma wannan mafarkin ma ba daga Allah ban, daga shedan ne. Yana so ya saka kunci ne. Sai ka ta addu'a. Su abu na uku kuma shine hadisun nafs, mafarkin da yake da alaka da zancen zuci. Kun gama faɗa da wani yanzu yanzu nan sai kai mafarki ya biyo ka da wuka. Wannan mafarkin ba a sa shi a cikin lissafi. Hadisun nafs ake kiran shi. Kamar yanzu ne kai ta tunani yanzu ga kana garin Makka, amma kuma ga amma yanzu kwakwalwarka ta tafi Makka ta dawo. Hadisun nafs ma'ana sai da ka kwanta da wani abu a ranka da daddaren kai ta tunanin wani abu, kuma a cikin baccinka sai abin ya zo maka. Wannan hadisun nafs ake kiran shi. Shi ba a sa shi a lissafi, shi watsi da shi ake. Yana daga cikin adghafu ahlam, adghafu ahlam. Da kuma mafarkin da zaka je kai ka gasa gane.